Ɗan Isa 24, barka da zuwa Ɗan Isa 24.
Ganduje ne abin zargi a kan rashawa ba Kwankwaso ba. Kai ne zakaran talakawa, El-Rufa'i ya yaba wa Osinbajo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 24. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Jaridar Kano Online News ta rawaito cewa jam'iyyar adawa ta PRP ta ce tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Kwankwaso bai cancanci zargin rashawa ba ko almundahana ba, musamman akan kuɗaɗen 'yan fansho da ake maganar ya kwashe lokacin mulkinsa na gwamnan jihar Kano. Domin kuwa kowa ya ga inda ya saka kuɗaɗen, ya yi amfani da su ne wajen gina manyan biranen Kwankwasiyya, Amana da Bindarawo a matsayin na gwamnati, bai mallaka wa kansa ba. Jaridar Kano Online News ta rawaito cewa bayanin hakan ya fito ne daga bakin kakakin jam'iyyar PRP na jihar Kano, Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo, wanda ya ce gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya fi cancanta, shi ya fi dacewa da cancanta da ake zargi bisa rashawa da almundahana, duba da yadda shi ba a san ma inda kuɗaɗen 'yan fanshon jihar suke tafiya ba. Yake ganin gwara Kwankwaso domin kamar ka yi aiki ne a sayo maka lemon tsami zai aje a matsayinsa na wanda ya mallaka wa jihar Kano. Ko a bayan nan dai kakakin Kwankwasiyya na ƙasa Kwamarat Aminu Abdullahi Abdulsalam Gwarzo ya musanta batun cewa Kwankwaso ya kwashe kuɗaɗen 'yan fansho domin ƙa'ida aka bi wajen samarwa waɗancan birane, kuma Kwankwaso ne shi ne gwamna da ba a taɓa samun kamarsa ba har kawo yanzu a Najeriya da ya yi wa 'yan fansho gata irinsa, ya ƙara musu mafi ƙarancin fansho wata daga 5,000 ko ƙasa da haka zuwa 5,000 tare da ba su a lokacin. Wannan kenan. Kai ne zakaran talakawa, El-Rufa'i ya yaba wa Osinbajo. Nasiru El Rufa'i na jihar Kaduna ya bayyana mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo a matsayin mutum mai zurfin lamarin zamantakewa wanda ke kula da halin da talakawa ke ciki. Mr. El Rufa'i ya bayyana hakan ne lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya ƙaddamar da kasuwar magani da sola PV mini grid da kilowatt 100 a ranar Alhamis a Kajuru, jihar Kaduna. A cewar gwamnan, Mr. Osinbajo mutum ne mai gina gada kuma yana danganta da ƙauna ta ɓangarori daban-daban. Mun jira watanni 8 bayan kammala wannan kasuwa saboda muna son ku ƙaddamar da wannan kasuwa, mun dage muku saboda dalilai da yawa. Na farko shi ne, ni mutum ne mai zurfin lamarin zamantakewa kuma kulawa da talakawa sosai, kuma kana nuna damuwarka akan abin da halin tattalin arzikin Najeriya ke ciki. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka ji cewa ku ne za ku ba da wannan kasuwa. Dalili na biyu mai girma shi ne cewa kai mai gina gada ne, kai fasto ne wanda yake abota da limamai da sarakuna. Kai farfesa ne wanda zai iya yaye talakawa kuma zai iya jin damuwarsu. Kai kana kusa da talakawa saboda a koda yaushe kana musu lakca a majami'a. Kai lauya ne mai bin adalci ba fasaha ba. Kuna kula da mutane, kuna kula da Najeriya, kuma kuna kula da halin da bambancin lamari da bambance-bambancen addini da ƙabilu da addinai ke ciki. Gwamnan ya ce al'umma na buƙatar manzo kamar Mr. Osinbajo don yin wa'azi, haɗin kai da zaman lafiya al'ummar wannan ƙasa. Jaridar Punch Hausa ce ta rawaito wannan labari, wanda Osinbajo a karon farko ya yabi mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Yemi Osinbajo, ganin cewa Daga ofis ɗinsa ne irin ofis abubuwan da suka shafi tallafin ƙasa suka fito, irin su N-Power da su Trader Money da sauransu. Osinbajo ya yi iya ƙoƙarinsa ganin cewa an fita daga raɗaɗi a wannan ƙasa, domin shi ne ya ƙirƙiro wannan harka ta Trader Money, wanda kowa ya san Trader Money, yadda aka dinga bi aka dinga tura mutane kuɗaɗe. Mr. El Rufa'i, wanda kowa ya san shi jigo ne kuma ƙusa ne a jam'iyyar APC, wanda a karon farko ya yabi Osinbajo a kan irin taimakawa talakawa da yake. Wannan dai koma da me El Rufa'i ke nufi ya rage na 'yan Najeriya su yi alƙalanci. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.